Saurayin da ya yi lalata da budurwa ya yi bayanin yadda abin ya faru. Siyasa ta sake raba kan 'yan Kannywood. Saurayin nan da ya aikata baɗala, aikin asha, aikin iskanci da shi da budurwarsa, a karon farko ya fito ya zayyana, ya fayyace dalla-dalla yadda wannan al'amari ya faru. Kusan dai tun da aka fara wannan al'amari ba a ji ɗuriyar saurayin ko kuma budurwar sun fito kai tsaye sun fayyace wannan magana ba. Sai a wannan karan da shi saurayin abokin aika-aikar budurwar ya fito ya fayyace wannan al'amari, ya ware aya daga tsakuwa, ya bayyana dalla-dalla haɗuwarsa da budurwar da kuma yadda wannan al'amari mara daɗi ya faru. Tun da farko, kamar yadda aka sani, maganganu sun yi yawa akan wannan batu, inda kowa ke faɗin abin da ya fahimta da kuma albarkacin bakinsa. Sai dai da farko yawancin jama'a sun fi karkata akan cewa saurayin shine babban shaiɗani, shine kuma babban ɗan iska. Ya ha'inci yarinya, ya zalunce ta, ya cuce ta, sannan ya daddage ya ci amanarta. Yayin da a gefe guda kuma wasu ke cewa a'a, wannan budurwa ita ce babbar shaiɗaniyar. To yanzu dai, kamar yadda fitaccen shafin wallafe-wallafe musamman a Facebook, wato Arewa Hot Stuff, ya wallafa wani rubutu wanda shafin ya tabbatar da cewa wannan rubutun saurayin nan ne ya yi sa. Sai dai shi saurayin ya yi rubutun nasa ne cikin harshen Turanci, amma su kuma shafin na Arewa Hot Stuff suka fassara zuwa harshen Hausa. Wannan da kuke gani ita ce wallafar da kai tsaye muka ɗauko ta daga shafin Arewa Hot Stuff, wanda a saman wallafar tasu suka ce, ga zahirin abin da ya faru daga bakin yaron. Akwai fassara a comment section. Daga nan sai shafin na Arewa Hot Stuff suka kawo wallafar saurayin, inda a wallafar saurayin ya fara da cewa, ga fassarar rubutun zuwa harshen Hausa. To abin da ya faru shine, wannan yarinyar mun haɗu da ita a Snapchat wajen shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, sai muka fara magana, muka zama abokai, har muka zama abokai na kusa. A nan ne ta fara bani labarin rayuwarta mai saurin tafiya, labarin soyayyarta da yadda aka cire mata budurci da rayuwarta da tsofaffin samarinta. Wannan saurayi da ya aikata aikin asha na bidiyon lalata shi da budurwarsa ya ci gaba da cewa, saboda tausayi sai na fara jinta a raina, domin daga abin da ta gaya min farkon jima'inta ya yi kama da fyaɗe. Ɗaya daga cikin tsofaffin samarinta ya yi mata fyaɗe a mota, amma yanzu ya mutu. Sai na fara soyayya da ita, ina ta kwantar mata da hankali, har dangantakarmu ta yi ƙarfi. Muka fara magana kan abubuwan lalata da wasu abubuwa masu hauka da za mu yi idan muka haɗu. Wannan ne ya sa na fara yin tafiya daga Kano zuwa Kaduna, kuma wannan ne karo na farko da na je wannan jiha saboda ita. Yakan ɗauki watanni kafin muke haɗuwa. A nan ne take ba da shawara mu riƙa ɗaukar bidiyo, domin idan na koma gida kuma ta yi kewata, za ta riƙa kallon su. Na amince, don haka kusan sau huɗu ko sau biyar na haɗuwarmu muna ɗaukar bidiyo, wasu a Kaduna, wasu a Kano, domin ita ma tana zuwa ta ziyarce ni. Duk lokacin da muka ɗauka, nakan tura mata a wayarta domin ta riƙa kallo idan ba mu tare. Sai a bara wata rana, kawai na fara ganin mu muna yawo, wato a kafafen sadarwa na zamani. Bidiyo ya fara fita, sai na tambaye ta, ta yaya hakan ya faru? Ta ce ba ta sani ba. Wata rana kuma wani lamba da ba a sani ba ya fara yi mata barazana cewa ta biya kuɗi, in ba haka ba za su saki duk bidiyoyinmu. Daga nan sai suka fara bin diddigin lambar tare da ita da iyalanta, har suka gano yaron da ya fara sakin bidiyon tun farko. Sai suka kai ƙara ofishin 'yan sanda. A nan ne yaron ya amsa cewa yana karɓar wayarta a baya. Saurayin a lokacin da yake zayyano wannan magana ya ƙara da cewa, sannan wata rana lokacin da na canja mata waya, ta haɗu da shi domin ya taimaka mata wajen canja duk bayanai zuwa sabuwar wayarta. A lokacin ne yaron ya ga bidiyoyin ya kuma tura su zuwa wayarsa.
Daga nan ya fara rabawa abokansa, har wani daga cikinsu ya saki bidiyon. Daga baya an kama su duka, amma bayan wani lokaci aka sake su. Bayan wannan, dangantakarmu da ita ba ta ƙara yin kyau ba. Muka daina mu'amala sosai, saboda iyalanta sun ce ta daina magana da ni. A lokacin na yi iya ƙoƙarina domin a daina yaɗuwar bidiyon. Har na kashe kuɗi da yawa a kan haka. Wani lokaci tana kirana ta ce wani ya sake sakin bidiyon, kuma wani abokinta yana so ya taimaka mata ya goge shi, amma tana buƙatar kuɗi, ni kuma sai na tura mata. Amma duk da haka sai ga bidiyon ya yaɗu. A cewar wannan saurayi da bidiyon lalatarsu shi da budurwarsa ya shiga duniya. Tabbas koma dai menene, koma dai ya aka yi, wannan ba ƙaramar masifa ba ce, ba kuma ƙaramin bala'i ba ne. A ce bidiyon mutum ya fita ya shiga duniya na tsaraicin shi, kuma ba ma wai iya tsaraici kaɗai ba, har da ma aikata lalata, alfasha a cikin bidiyon. Bidiyo irin wannan na mutum ya fita yana tsaka da aikata lalata da shi da mace, ko kuma bidiyon mace ya fita tana tsaka da aikata lalata ita da namiji. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Bari ku ji wannan takaitacciyar maganar daga bakin fitacciyar 'yar TikTok, wato Nana 88.
Ban san yaya zan ji ba idan aka ce wa bidiyon tsiraici na ya fita. Ban san yaya zan fuskanci ƙannena, ‘'ya'yana, ‘'yan uwana, ‘ya'yan dangi. Ban san ya zan fuskance su ba. Bawan Allah, me ta yi maka haka? Me ta yi maka? Da ka zaɓa a daidai lokacin da za ta yi aure za ka mata wannan tozarci. Ya yi yawa wannan abin da ka yi. Da kashe ta kai da ya fi sauƙi. Da makami ka ɗauka ka kashe ta sai ya fi mata sauƙi. Ka rusa rayuwarta kaf. Abu biyu ne zai faru. Idan mutane ba su daina zaginta ba, ba su daina mata gori ba, ƙila ta samu wanda zai aure ta ta yi aure. Idan aka kasa samun wanda zai aure ta, tana iya bin duniya ta ce za ta ci gaba. Why? Menene ta yi maka da zafi? Haba.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, siyasa ta kuma zagayowa ta juyo, inda ta yi abin da ta saba yi, wato raba kan 'yan masana'antar Kannywood, wanda a yanzu haka saboda siyasa, saboda karatuwar zaɓe, an samu gagarumin rashin jituwa da rashin fahimtar juna da rashin ganin girman juna da aikawa juna zafafan saƙonni a Kannywood, duka a dalilin siyasa. A yanzu haka fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ja tawagarsa daga cikin jaruman Kannywood, wanda a cikin tawagar Rarara akwai irin su Dadi Hikima wato Abale da Lawan Ahmad da su Ibrahim Mandawari da su Hamisu Iyantama da Bosho, har ma da amaryar Rararan wato Aisha Humaira da dai sauran 'yan masana'antar Kannywood da dama, wanda dukkansu suke tafiya akan manufa ɗaya da fahimta ɗaya, shine tallata takarar Bola Ahmed Tinubu da duk wani ɗan jam'iyyar APC a Najeriya. Sai dai a gefe guda shi ma fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya wato Tijjani Gandu ya ja tashi tawagar, shi ma dai daga cikin 'yan masana'antar Kannywood, kuma ba sa ga maciji da ɓangaren Rarara, ana zama ne irin na doya da manja. Kamar yadda a baya aka sha wasu maganganu cewa ta ƙarewa a Rarara a waƙar siyasa, yanzu zamani ne na Tijjani Gandu, domin ko waƙa suka yi suka ɗora akan shafukansu, Rarara baya samun mabiya da makallata kamar irin yadda Tijjani Gandu yake samu a yanzu. Har wannan yasa Tijjani Gandu ke kiran Rarara da suna low battery, ma'ana dai ta ƙare wa Rararan, batirin da ke cajin ƙwaƙwalwarsa ya yi ƙasa.
Wannan yunkuri an yi shi ne saboda wasu tsirarin mutane da suka zo suka saba sauran mutane irin wannan kaka ta siyasa wanda suke fitowa suke yin magana da yawun Kannywood baki ɗaya. Wannan yunkuri na wannan matasa mun shigo cikin sa mu ma 'yan Kannywood, wato Kannywood Media Forum for Political Awareness. Wannan yunkuri da aka kaddamar da wannan ƙungiyar ta yau.
Suna so su nuna wa duniya, ko in ce mun nuna wa duniya cewa waɗannan mutane da suke magana cewa su ne Kannywood, to wasu ne daga cikin Kannywood. Shi wancan wanda batirinsa yellow yake magana cewa ya zo Kannywood ga baki ɗaya, arewa tana cikin zaman lafiya, ƙasar suna zaman lafiya. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Su ma abin da suke faɗa sun san cewa ƙarya ne. Mun fito mu barranta kanmu da irin waɗannan maganganu nasu da suke yi, da ci da cito da ci da addini, domin wanda ya zama ci da cito da addini. Babu Allah a zuciyarsu, a jihunsu suke wa, kuma sai kaka irin wannan suke irin wannan yunkuri. Saboda haka wannan matasan a wannan shekara ta 2027 an daina irin wannan, an daina lulluɓo, an daina shigo rigar Kannywood ana ci da buzo. Kannywood ga dai su Alhaji Musbahu, ga su Oscar, kowa ya san Oscar, ga su KB International, ga su wayannan matasan, ga mata iyayenmu.
Amma me yasa ake cewa 'yan Kannywood kaso 80 na 'yan cikinta 'yan APC ne?
A'a, sai dai ka ce kaso 80 makwaɗaita ne. Yau idan ka ce wannan ka tafi a hakan, mu mun yadda da wannan, amma inda magana kishi ne da san arewa da san ci gaba.
To yanzu dai ɗaya daga cikin manyan yaran Rarara na gaban goshinsa na hannun damarsa, wato jarumi Tijjani Asase, ya fito a fusace yana huci, inda ya aika wa ɓangaren su Tijjani Gandu zazzafan saƙo.
A wata 'yan buɗaɗɗiyar wasiƙa nake so in tura ta a wa masana'antar Kannywood. Wannan zan fara da kashi na ɗaya, amma na biyun yana nan biyowa, don ina tunanin kamar yanzu a fara. Da akwai wani hanya da zan iya tura wani saƙo, da na iya tura shi tun ba wai in shiga ko Instagram ko Facebook ko wani abu in ɗora ba. A'a, babu hanyar da zan iya bi ne in ɗora wannan saƙon face ta nan, saboda ta nan ne na ga saƙonnin da nake so in tura, kuma yanzu na tura su. Akwai wasu mutane da suka mai da program ɗinsu kamar na 'yan jarida, suna hira, suna interview, suna waye waye waye. Just a farkon abin da aka fara, abin ya bani sha'awa, kuma ina kallon kamar kawai sun ɗauki layi ne kawai na yadda za su cika aljihunansu da ɗan abin da suke nema, saboda harkar TikTok ɗin nan yanzu da YouTube, haga ne yadda take ɗan kawo kuɗi, kuma musamman idan aka ɗan tashi hazo, haga ne mutane sun fi kalla. Irin yau kana ɗan zunguro masifa ko da bala'i, sai ga mutane sun kalla, saboda ka san babu wanda ya kai yan film scandal. Yanzu yanzu aka ji an ce kaza da kaza da kaza. Mu ba mu da kunya, kawai just ɗan abin da ya zo kawai nan da nan za ga an ɗora. To kai tsaye akwai wani abu da ya fi ci yanzu, sai ka yi attacking ɗin mutum, sannan sai ka ga yadda za a yi nan da nan ai, ko kuma a'a, sai ka fuskanci wani mutum mai daraja ko kuma wanda Allah ya wa arziki, ka gane, za ka ga nan da nan mutane, ka gane, idan kai attacking ɗinsa sai mutane su biyo ka nan da nan su biyo. To amma dai a lissafi na ina ganewa cewa idan ka kalli wayanda ake attacking din, zaka yadda Allah yake rufa musu asiri, kuma yadda suke cikin rufin asiri, da kuma yadda suke tare da wasu har suke iya taimakon su, suke kaiwa kai haka kai gaba. Ubangiji Allah ya saka wa da Nura Husaini da albarka, Allah ya saka masa da alheri, saboda na ga yadda ya fito ya gaya wa wasu mutane gaskiya, kuma yadda ake haka faɗin girma, haka ake yin faɗin girma. Idan ka ga wani guri ba daidai ba, sai ka fito ka faɗa. Sannan na biyu, Allah ya saka wa da Abba Al-Mustapha da alkhairi. Akwai lokacin da muka yi rayuwar siyasa, yana Kwankwasiya, muna APC. Duk inda aka haɗa location zai ce ga wani ɗan APC ne, ni ɗan Kwankwasiya ne, amma gashi muna tare, muna aiki tare, annan mu yi siyasa ba da gaba ba, mu haɗe kawunan mu yi. To akwai irin waɗannan da yawa. Duk bala'inka, duk masifarka, duk bala'inka, Sani Danja da wuya ku zauna kuna wani musun siyasa da shi har abu haka. Haka Shaban dan bala'i ne, ka gane, a ɓangaren Kwankwasiya, amma za a da ai raha. Saboda me? Saboda duk lissafin da ake yi, idan an baro wani gurin an dawo Kannywood ce. Idan ka je wani gurin, ka je ka samu iyakaci ko fim za ka yi, sai masana'antar Kannywood ta samu. Idan wani kayan aiki ka siya, sai masana'antar Kannywood ta samu. Idan ma mai kai, duk wanda ka yi haka zalika, ko bala'i ka je ka jawo, masana'antar Kannywood ce ta samu rabanta, saboda masana'antar ce gaba ɗaya. Akwai mutumin da yana haushi haushi zaka je yana yi, yana maganan Kannywood, Kannywood, Kannywood kaza, kuma shi ma yana amfana, har da sunan ma yana amfana, duk gashi nan. To amma problem din hassada, hassada, hassada ta riga ta hana mu zuwa inda muke so mu je a rayuwa. Duk lokacin da za ka yi wani abu, sai an yi attacking ɗinka. Amma abin da mutane ba sa mantawa a rayuwa ta duniya, akwai musulmi, akwai kafiri, akwai Kiristan, akwai pagan, akwai duk kowa.
Da abin da yake ganin ya believe da wannan abin shine layinsa, wannan abin shine daidansa, wannan abin shine abin da ya riƙa. Amma ni ina mamakin yadda mahassada na cikin masana'antar fim kullum in ba abin da suka zo da shi ba, kowa ba zai iya ba. To yau Allah na gode maka da wannan abin da kai min. Allah na gode maka da wannan abin. Yau na ji daɗi, jiya na yi kwanan farin ciki. Na ɗauko tallan Asiwaju ina yi, ni Asiwaju, an zage ni, an ce in ba ka da imani, ha gane shi ne za ka yi APC. Yau ga wasu sun ɗauko tallan Peter Obi. Ka je ka tambayi Bahaushe, inda ɗan uwanka, inda uwarka, inda ƙanin uwarka, inda ɗan uwanka, ka tambaye shi a Anambra, ka ce waye Peter Obi, waye ɗauko tallan Peter Obi. Yanzu gashi nan yan team ɗin Peter Obi sun fito sun ba da. To za mu buga, Allah a buga, yanzu za a buga, yanzu za a fara abin. Har da masu cewa suna cewa wai irin wai masana'antar fim ta uban waye ko ta shi, bai san da masu ita ba. Ka gani, bai san wanda suka kirkire ta ba, bai san wanda suka santa ba. Ashe ma bai kai ba ma kenan, ashe ma bai kai ba. Yanzu wannan arziki na masana'antar har sai an ce maka wane yana da kuɗi, wane bai da kuɗi, wane yana da sutura ko wane bai da sutura. Babu wanda bai san kowa ba a cikin makarta sankar, ba wanda bai san kowa ba. Wallahi in kazami ne kai na sani, in dan iska ne kai na sani, in shashasha ne kai ma na sani. Amma yanzu za a fara wasan siyasa, yanzu za a fara. Amma tunda kun ce irin wannan za a yanzu za a fara ta kama sunan ma, yanzu za a fara. Allah, yanzu ne za a fara ta, a fara ta kama sunan ma, a fara kowa a yi tusa, kowa ya gane gidan ubansa.